أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a ci gaba da shirin zaman makoki, yau mun shiga rana ta biyar kenan. A shekaran jiya na ɗauko mana bayani dangane da yanayin Larabawa kafin addinin Musulunci. Kamar kuma yadda na ce, lalle ba tarihi ba ne, don ba za a yi ma wannan adalci ba a wannan gajeren lokaci, kuma ba tarihi ne wanda yake rubutacce ba, ballantana a ce ga reference daban-daban. Ana mun bi ne da saurin gaske. To jiya ma na so mu ci gaba, amma lokacin sharhin ayan hanin zato da tajassus da giba sai ya ɗauke mana lokaci. To yau zan ɗora kan wannan. Abinda na faɗi ƙarshe shine zaman su na fariya da gida-gida na ƙabilu, kamar yadda manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ya ce bayan fathu Makka, ya ce ya ku Quraish, Allah ya musanya muku addini da mafi alkhairi, ya musanya muku addinin taƙama da alfahari da iyaye da kakanni ya zuwa addinin tauhidi, addinin Allah ta'ala, addinin bauta ga Allah ta'ala. Kaga wannan yanzu in ma akwai wani nizami wanda ke gudanar da rayuwarsu wanda za a ce shine addinin su, ba wani abu ba ne illa tafahur, tafahur wa takasur fil amwal wal aulad. Wato wannan alfahari da ɗan wani jikan wani shine addini. Ana sanin mutum ne da shi ɗan waye. Kuma suka riƙa bin bashin jini, bin bashin jini a tsakaninsu, tsakanin gida da gida ko ƙabila da ƙabila, ba a yi al'akari da cewa ko ɗan ƙabilan ya yi laifi ko bai laifi ba. Al misali, ko wata kissa ta cewa wani saurayi kyakkyawa kuma ɗan mai sukuni a cikin Ƙuraishawa ya hau, ya sa tufafi masu tsada, ya hau doki, farin doki mai kyan gaske, ya hau yana kilisa, ya zagaya sai ya shiga unguwan Banu Bakar. Shi sai da ɗin Bakarawa ya gan shi ya gabato, ya juya ce, kai yaro zo. Sai ce, kai ne wane? Ya ce ni ne wani ɗan wani daga Ƙurash. To ya abin yaron ya cika mashi ido da kwarjini da kyau. Sai yaron ya juya sai ya ce ma mutane, ya ku jama'an Banu Bakar, ba wani mai bin Ƙuraishawa bashin jini ne? Duk wanda ya shekar da jinin yaron nan kawai ba ƙaramin jini ya shekar ba.
Ga yaro kyakkyawa, ga haiba, ga kamala. Sai wani ya ce, eh, a gidanmu kuwa wani bakwarai shi an taɓa kashe wani umarawa, sai bi shi kashe shi. Ba kawai ma wannan ba, sai suka ɗauko gawan da daddare suka makala, suka rataye gawan a ƙaba, suka rubuta takarda suka bai, mun sakanta muku da wani da kuka kashe. Asali aka shiga yaƙi tsakanin Banu Bakar da Quraysh, wanda har lokacin da za a je yaƙin Badar, Qurayshawa sun shirin fita, don an ce ba a ɗauke mu kowa ba, duk wani magidanci ko ya zo da kansa ko ya turo wakili. To har sun yi shiri kowa ne za su fita, sai suka tuna kar su bar gari da mata da yara da rauranan mutane, Bakarawa su zo. Banu Bakar su ce ai ƙwarai sun fita Maka, yanzu ba kowa, sai su zo su kwashi ganima kawai, su murƙushe raunanan da aka bari su kwashi ganima. Sai suka fara to ya kenan. To shi kuma Iblis yana ganin yana son a ji a murƙushe annabi, kuma gashi yanzu an yi sarere gama ba za a je, ya rasa yadda zai. Iblis ya ga cewa to wannan al'amari fa suna iya fasa, suka za da to ko za a yi raba biyu ne, ko ya za a yi, ko a fasa zuwa ne, ko kuma a bar mutane da yawa don kada Bakarawa su kawo mana hari bayan ba mu. To shi kuma Iblis yana ganin in kowanne aka in ba su je ba, kaga ba za su a kashe annabi ba, a murƙushe addinin nan ba. In kuma suka rage ƙarfin su ba su iya ma, sai da ya ga baya da ta yi, sai koma ya rikida, sai ya zo a sifan sayyid ɗin Banu Bakar. Sai ga suna cikin wannan sare, kada Banu Bakar su kawo mana hari, sai ga shugaban su kawai. Ha, ai kama shugaban Banu Bakar ya ce, haba yan uwana Quraysh, ai faɗan mu tsakanin mu da ku ne na gida, amma faɗa da Muhammadu ai namu ne duka, ai maƙiyin mu ne duka, ai ba zai iya yi muku a yau, na lamunce muku ba. Suka ce mu je zuwa, kai ne ma komanda. Sai suka da wannan kisan shi na gaba a kamar da ya zo cewa sai ma ya zama, sai zama jagoransu ba su, amma ba sun cewa Iblis ne ya zo a sama shugaban wani. Na kawo muku wannan ne zai nuna muku yadda su suke tsakanin faɗan ƙabila. Tsakanin faɗan ƙabila baka binciken mai gaskiya, kai ɗan gidanku ne kawai. Saboda haka ma in zaka shekar da jinin wani, ba wai wanda ya maka laifi ba ne, ɗan ƙabilan ne kawai. Kamar yadda na faɗi kuma baya cewa ainihin har yanzu suna jahiliyar Laraba na nan da wannan cewa in aka kashe mutum ɗaya a ƙabila kaza, su kuma za su ce 10 za su kashe a wancan ƙabila, don ɗaya cikinsu yana daidai da 10 a wancan ƙabila. Wasu ce ɗaya a cikin yana daidai da 20 a ƙabila kaza, 10 a ƙabila kaza, 5 a ƙabila kaza, in ko ƙabila kaza ce 40, ƙabila ko kaza ko sai dai mu ƙarasar da su gaba ɗaya. Kamar harbin wasu haka nan ne wanda su Banu Taglib suka ce ainihin saboda an kashe ɗayansu, su a wurinsu gwarzo ne, kuma sai dai a ƙarkar da ƙabilan Banu Bakar gaba ɗaya. Yaƙin da bai ƙare ba sai gab da bayyana annabi, aka shekara 120 annabi. To wannan Laraba na da wannan, kuma wannan zafin yana nan tare da malam Balarabe har zancen nan da muke, musamman badajan, yana nan a badajan, kuma ɗabi'ansa na Larabawan daji na da, na tun na jahiliya, har yanzu yana nan tare da su. To wannan gasa tsakanin gida da gida, kamar yadda nake faɗi a wancan kar, ya janyo kowane yana son a ce shi ya fi wani. Saboda haka ne in wannan yayi wannan, sai wannan yayi wannan, in wannan yayi wannan, in wani suka fi ta wata fuska, sai wasu ƙoƙarin su kuma su fita wata fuska. Don idan ka miƙe ka ce kai ne, ce kai ne wani, kai ne dan wani, sai a ce dan wani, sai a ce me ake da kabila kaza, me ta tsinana, me ta tsinana. Wannan kabila ɗin nan, zaman kabila, za kamar yadda za mu gani a har a yaƙoƙin da aka yi a zamanin Amirul Mu'minin da baya, duk akwai batun kabila ciki. Domin ko Amirul Mu'minin a yaƙin Siffin ya riƙa raba tuta kabila kabila, har akwai wasu kabiloli da suka kasance kusa da shi, sauran sai suka ce kada wa'annan su mana alfahari, Cewa su ne suke tare da Amirul Mu'minin. Sai ce to ya suka ce a ba kowace kabila da sai ce to ai haka, saboda akwai wannan nizamin kabila kabila ɗin, don kowace in ta shiga ta aka ba ta tuta, sai shugaban ta ce to fa kabila kaza, kar ku ba mu kunya yau, wanda duk ya ja baya ya ɓata kabilan mu, in suka kama sai dai a mutu, ba ja baya. To kabilanci wani ƙarfan abu ne a wurinsu. Wani kuma a cikin karatun mu na Nahjul Balaga, in ba manta ba, labarin Siffin da kuma lokacin da Muawiya ya tura wasu ka kai hari garin Basra, alhali amir ɗinta Abdullahi bin Abbas ba shi, ya je Kufa wajen Amirul Mu'minin masa jajen kashe Muhammad bin Abubakar. To sai ya nemi wata kabila ta je, sai wata wannan kabila sai ta sai aka fara jiman kabila tsakanin su. Sannan ya wata huɗuba yana nuna musu su a zamanin a lokacin Annabi su suna yin abu da ikhlasi ne, ba ana yi ne domin alfahari da kabila kaza ko kaza ba. Yace da irin ku ne yanzu da ainihin addini bai tabbata ba a lokacin. To wannan nizamin kabila ya janyo lokacin da ake daba da labarin bayanan Annabi, don shahararren abu ne, bokaye sun riƙa ba da labarin bayanan Annabi, Ahadul kitabi sun riƙa ba, Yahudu da Nasara sun riƙa ba da labarin bayanan Annabi. Saboda haka kowannen su yana fata shi wannan manzo na ƙarshe ya zama cikin su yake. Su Yahudu sun ɗauka cikin su ne zai zama, domin a littafin su an rubuta cewa ainihin Madina ne garinsa. Ba a ce Madina ba, an ce wani birni tsakanin duwatsun dutse kaza da kaza, Uhudu da wani dutse. To sai har suka gano wannan wuri, ga garin da yake tsakanin duwatsun nan biyu da aka faɗa a cikin littafinsu, kuma ga sifan da aka ba da shi na cewa dausayi ne mai yawan itatuwan dabinai. Sai suka je can suka zauna da fatan annabin da ya zo su imani da shi, amma sai suka ɗauka zai zama cikinsu ne, zai zama cikin jama'an Bani Isra'ila. To saboda haka suna ta ba da labarin lokacin bayyanan annabi yayi. To kuma sanannen abu ne cewa a cikin gidan annabi ba su da wani tantama dangane da cewa shi ne wannan manzon tun kafin a haife shi. Wannan ku ha'a littattafan amma nikan sha mamakin littafi sai kawo ruwaya mutum ya ji, sai kuma ya kawo ruwaya wanda ta saba ma wannan, kuma duk sai ya karɓa. Alal misali, ya kawo ruwayar cewa gidan annabi ba a taɓa bauta mu gumaka ba, a suna bin addinin Hanafiya ne, sai kuma ya karanta ruwaya cewa Abu Talib wai ya ce shi ba zai shiga addinin annabi ba, wai yana na akan addinin kakanninsa, wai sai ya mutu yana bautan gumaka. To wanda za ka ɗauka ce ba Hanife ne shi koko ba mai bautan gumaka? Kun ce ba su bautan gumaka tun ada, su Hanafiyawa ne. Don haka ne addini Hanif shine addinin wani? Addinin Annabi Ibrahim. Addinin Muhammadu wani addini ne? Addinin Ibrahim. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Allah ta'ala ke ce manzon su muka yi maka wahayi ka bi addinin Annabi Ibrahim Hanif, don Annabi Ibrahim ba cikin mushrikai. Kaga shi wannan manzo sallallahu alaihi wa yana bin addinin Ibrahim. To idan kuka ce mana gidan Annabi Hashima dama suna bin addinin Ibrahim ne, to addinin Muhammadu kenan ai ko? To ya kuma za a ku zo ku ce mana kuma a lokaci guda kuma ya cika ba imani? Ai wa ya zama karo kenan. Zaka su suna da ruwayoyi wanda suka nuna cewa an san shi annabi ne tun kafin a yi masa wahayi. Alal misali, akwai kissa wanda yake yana na littattafansu cewa Abu Talib yayin da ya je Himyar, sarkin Himyar bakitabe ne, banasari, ya dube shi ya dunga kallon, sai ya ce ma jama'a duk a fita a bar shi da Abu Talib. Ba Abu Talib ba, Abdul Muttalib, afwa, Abdul Muttalib kakan manzo Allah. Ya ce a bar su zo kaɗai ya fada, duk kowa ya fita. Sai ya ce ma Abu Talib, sai ya ɗauko littattafan sai yana karanta mashi.
Waladun lahu alama sayuladu fi tihama, yana cewa sai yakunu lahul mulku ila yawmil qiyama. Sai Abu Talib ya ce to me ya haɗa ni da wannan baitocin waƙa da kake karanta min? Ya ce jinin kai daga alamomin da gani gani kai ne, in ma kai ne babansa ko kakansa, amma a jinin ka zai kuma lokacin haihuwansa ya kusa. Sai ce to sai dai ko cikin jikoki. Ya ce to lokacin haihuwansa ya kusa, don daidai wannan lokaci aka nuna kuma kai ne babansa. To kaga tun kafin a tun lokacin ba a cikin wannan manzon ba, in ba ka kawo ruwayoyi da wanda kawo muku wanda yake wannan yana cikin littattafan Ahmad, ruwayoyi birjik wanda suka nuna an san annabi na nan tafi, ana jiran zuwan sa ne kawai. Daga faɗin bokaye wanda da suka riƙa jin magana, domin shedanu kan hau sama su jiwo labari su zo su gaya ma boka, boka sai faɗi wani abu, shi kuma boka in shedan ya samo labari sai ya gaya ma boka, boka kuma ya haɗa da ƙarya, ba wala Allah sai shedanin ma ya ƙara mishi da ƙarya, shi ma bokan ya haɗa da ƙarya, sai ya mutsa ya miƙa mutane. Wata rana maganar su sai ya zama daidai, wani lokaci kuma ya zama ba daidai ba. Saboda haka a lokacin bokaye su ne kamar masu ba da labari. In ta'abirin ya yi daidai, kana iya cewa su kahana su ne kamar shugabannin addini, su ne spiritual leaders. Saboda a lokacin su sukan warware matsaloli, kamar yadda mako labarin matsalan Zamzam ma da suka yi rigima sai aka ce a je wajen boka. To amma sai Allah ya kawo mafita kafin aje, sai suka ce ba bukatan aje, amma sun sha zuwa wajen bokaye su warware musu matsaloli. To saboda haka bokaye na yawan ba da labarin bayanan annabi, sannan kuma Ahlul kitabi na ba da labarin bayanan annabi, duk ana sa ran bayanan annabi. To kuma har daren haihuwansa an ce wani Bayahudi ana ce masa Yusuf ya ga haske, ya ce lalle an haifi wannan abin haihuwa din, an haifi wannan manzon na ƙarshe. Saboda haka ya tashi ya ce a bincika, ya ga ta fuskar da suka hasken ya fito, kama kama har suka zo garin Maka suna tambayan akwai wani wanda aka haifa dare kaza, aka ce lalle akwai. Aka je da su gidan da aka haifi manzon Allah, aka kawo jaririn shi Yusuf din ya gani sai da ya suma, ya ce wannan ɗaukakan a cikinku ne Banu Ismail, mun ɗauka a cikin mu Banu Isra'ila ne, sai gashi ya zama mai Ismail, shi ne wannan manzon. Kuma akwai a cikin Yahudawan banda shi wannan Yusuf da bakin ciki ya sa ya suma, akwai mai wanda ya zo ya nasiha ga Abdul Muttalib, shi ma wannan cikin littafan ama duk sun rubuta cewa yana cewa ina maka nasiha a Abdul Muttalib ka lura da yaron nan domin shi ne wannan annabi na ƙarshe. To ban da kisosi birjik daban-daban wanda suka nuna haka. Akwai na wani boka lokacin bayan rasuwan Abdul Muttalib da shi ma ya zo aka zo da shi Ƙaba, yana shi ba boka ba, yana to bokan ne kamar yana duba dai, ya duba zai kai maka abin da zai faru da in ya je gari duk sai aka kawo mishi yara, duk sai ya faɗa abin da zai faru da su. Wannan ya ce zai zama jarumi, wannan zai zama kaza. Can sai Abu Talib yana tare da manzo Allah, sai idan shi ya koma kan yanan yaron yana ta ne yana sai Abu Talib ya lura sai ya rufe shi. Sai ne kai can ku akwai wani yaro da na gani bai birkice, akwai wani yaro da na gani, ina yaron nan yake ina? Sai Abu Talib ya rufe shi ya tafi. Yace akwai wani yaro da na hango, akwai sha'ani dangane da wani yaro, ina yaron ne bai sake gani shi. To kuma an ce ma lokacin da aka kai shi raino wajen Halimatu Sa'adiya a Banu Sa'ad, wasu rahibai daga Habasha haka su za su wuce da cross a wuyansu, malaman addinin Nasara ne, da suka ga yaran yaron suka ce wannan shine wannan annabin da aka faɗa a littafin. Sai suka ce mene abin yi, dai su Nasara ne ba Yahudu ba, da Yahudu ne da zai ce a kashe shi. Nasara sai suka ce wannan tun da shi ne yanzu inda yadda za mu ɗauke shi mu kai shi Habasha sai ya girma a cikin mu, ya zama wannan ɗaukan mu muka same.
Har suka yi suka sun nemi su ɗauke shi su kai shi Habasha don ya girma a can, don ya zama ɗaukakan su a wurin su ya fito. To ƙiƙisosi daban-daban irin wannan ɗaukaka ya nuna cewa a nan ya fito. To kuma kun san ana gasa tsakanin gida da gida. To wannan ɗaukakan wa zai sami irinta kuma? Wannan ɗaukakan tun da ta fito a Banu Hashim, to shikenan sun sami fifiko da ita, ba wani kuma wanda zai same ta, tunda ita kenan ƙwara ɗaya, darajar da babu kamata a cikin darajojin da Allah ta'ala ya ma bil adama. Ga fiyayyen halitta, ga manzon ƙarshe wanda duk al'umma za su zama ƙarƙashinsa, wanda zamaninsa shine tun daga aikensa har ya zuwa hurin ƙaho zamaninsa. Alhali annabawan da suka gabata akan aike su ne a wa'insu zamuna kuma a wa'insu garuruwa cikin zamanin. Mutum ga a zamani guda ya zama akwai annabawa daban-daban, akwai annabi a gari kaza, akwai annabi a gari kaza. Shi ko wannan manzon shine annabin dukkanin garuruwa da dukkanin zamuna. To yaushe za a yi irinsa? Saboda haka wannan ya kawo da gasan kabila, ya zama ya mai da gasan kabila baya. Saboda haka yayin bayanan annabi sai ya zama suna bakin cikin cewa a cikin Banu Hashim ne ɗaukakan ya zama su ya fi su. Wannan Abu Jahal ya bayyana wannan a Badar a sarari, a yayin da ake kwama yaƙi din. Wani ya tambaye shi, ya keɓe shi, ya ce Abu Jahal, ina son ka gaya man gaskiya ga wannan yaƙin da ake ciki, mai yiwuwa kuma dai ba za mu koma da rai ba. A shi Muhammadu makareci? Sai Abu Jahal ya shiru, ya ce wallahi bai taɓa ƙarya ba, abin da yake faɗi gaskiya ne. Ya ce amma mun yi takara da gidansu, da gidanmu da gidansu mun yi takara, mun yi takara akan mabuɗin Ka'aba, ya zama yana hannunsu kuma bayan. Mun yi takara akan rijiyar Zamzam, ya zama yana hannunsu. Kafin nan ya ce mun yi takara, sun ciyar mun ciyar, sun yi garan baki mun yi garan baki, wato ba su buge mu ba. Amma kuma sai muka yi akan mabuɗin gaba makaba, sai ya zama nasu ne koma bayan mu. Muka yi akan Zamzam, ya zama nasu ne koma bayan mu. To muna tunanin wata na za mu buge su da wani abu, sai gashi kuma suna cikinsu akwai mai jin magana daga sama. Yaushe za mu samu wannan? Yace saboda haka ba za mu imani da shi ba har abada, tun da dai ba ɗan gidansu ba ne, to ba su yarda. Har ma ya ce ma Ibn Mas'ud yayin da ya gan shi cikin duk lokacin bayan an gama yaƙi, shi ba san cewa Abu Jahal ya gudu ba, ba gan shi cikin masu rai, kuma ba wanda yake da labarin ko an kashe shi. Sai manzo Allah ce ku duba gawawwaki. Aka duba gawawwaki, sai aka same shi da sauran rai. Ibn Mas'ud ya gaishe, ya ce masa to tun da yanzu la mahalatu mutuwa za ka yi, ka da ɗan sauran numfashi kake da shi, kai kalman shahada mana ka cika da imani. Sai ya buɗe bakin sa ya ce shi baya son Muhammadu. To har ya ce ma Ibn Mas'ud in ya cika, wai yana roƙo a yanke jikinsa har da ƙirji din a soka a mashi a ɗaga, don a yi alfahari da cewa ya mutu yana kare gumakansa. Shi yana son ya mutu ya alfahari da cewa ya mutu yana gaba da annabi. Har ma cikin rajis da yake waƙen da yake kafin a kara, yana irin kasu mutum yana kirari, har yana cewa a cikin abin da yake cewa limirsi da hadha waladatni ummi, duk irin wannan ranar uwata ta haife. Wato a lokacin ya ɗauka rannan za su gama da annabi, ya zo fagen fama. To uwarsa ta haife shi don ya hasara ke. Na kawo muku ne don a fahimci yadda ainihin gaban gida da gida yake a wajen Bakuraishi, hususan Baƙuraishawa, domin Ƙuraishawa sun fi kowanne wannan kuma a tsakankanin Larabawa. Kuma bayan tsakanin Larabawa ma duk suna da shi, to Ƙuraishawa kuma wannan alfa tsakanin su wannan alfarin ya fi kowanne. Don haka ne ma yayin da addinin nan ya kafu, su Ƙuraishawa hususan su suka fi tsananin gaba da gidan annabi. Sauran mutane da suka shiga addinin musulunci su ba ruwansu da wannan gaba, ba ruwansu da wannan gaba.
Su sun shiga addinin musulunci ne akan Allah ya aiko annabi da sako. To su shi ko ba Quraishi yana ganin gidan wane ne. Haka ne ma aka ce Muawiya ya taɓa rubuta takarda zuwa Ibn Ziyad, Ubaidullah bin Ziyad, yana ce masa in wannan takarda tawa ta same ka, ka cire duk wanda ka ɗauke shi aiki daga cikin mawali wanda ke ba Laraba ba, domin su wa'annan mutanen son suna tare da Banu Hashim. Ka tabbatar da ce bawa ba wanda ka ba aikin nan sai ba Quraish, domin su ne kawai za su iya tabbatar da cewa ba an kima Banu Hashim. Kuma kamar yadda aka ce lokacin da wasiƙan ta same shi kanshi Ibn Ziyad sai da ya mamakin wannan magana, don ya faɗi wasu maganganu, ce ya mai burin cewa magabata, halifofin da suka gabata na farko wanda suke ce masu shiryayyu, da a ce ɗayansu ma ya fassara Alƙur'ani yusikumullahu fi auladikum lizzakara mithlu hazzal unsayin, ya ce ina ma halifawa ne ya ce wannan aya mutasiya ce da Larabawa ko ma bayan mawali. Da ko ya faɗa da ya zauna, ya ce da yayi da ya zauna, amma yanzu shi Muawiya yana son ya wannan fassarar, amma in an yi an ce wannan ayan Muawiya ya fassara ta ba zai zauna, amma inda wanda suka gabace shi ne suka yi wannan fassarar shikenan sai a ce nazalat fil Quraish khasatan, kun ba kai saka canza musu in an magana ce baka wane ya faɗa. Yace yayi burin na farko sun mashi an yi wannan domin irin wa'annan abubuwa ya kamata su keɓanta da shi ne koma bayan mawali, amma sai aka ce duk mumine ne kawai, ba ce Laraba hasatan ko kuma Qurayshawa ba. Shekar a yadda cikin mawali a bashi wani aiki, wato ma'ana kama amma ba da aiki anan kamar a naɗa shi hakimin lardi, gwamna na lardi, kaga domin shi zai kasance son sana tare da iyalan annabi ne, saboda shi ba balarabe ba yi da wannan gaban kabilanci. In kuma ana gaban kabilanci zai kai cewa to tun da shi musulmi ne ana faɗa tsakanin gidan annabi da wani gida, wani gida zai goyi ba gidan annabi. Saboda haka sai a ganin cewa to kar a yadda a ba wanda yake ba ɗan ƙabilan Quraish ba, domin shi zai yi goyi bayan Hashimawa ne. Kuma kamar yadda bayan shuran Umar bin Khattab ya zaɓi Usman bin Affan a matsayin halifa, akwai wanda ya shiga wajen Amirul Mu'minin ya same shi ran shi a ɓace, sai yake ce da shi to shi wannan al'amari me zai sa ba za ka yi amfani da waɗanda ba za mu yi amfani da 10 mu rafki 100 ba, ka yi amfani da 10 da suka goyi bayan ka sai mu rafke sauran 100. Sai ya ce masa kana tsammanin zan sami 10 cikin 100? Ya ce ni ina ga tsammana ka. Ya ce sai Aminu ya ce shi ni ku ba na tsammana ka, ba na tsammanin zan sami 4 cikin 100, domin su sauran mutane gaba ɗaya suna ganin wannan al'amarin na Ƙuraishawa ne, su kuma Ƙuraishawa sun haɗu gaba ɗaya kan cewa ba zai taɓa zuwa wajen Banu Hashim. Wato a lokacin Amiru mai bai da 4% cikin al'umma, shi ba tsammanin zai samu 4 cikin 100, saboda sauran mutane sun tattara. Duk lokacin da aka yi magana din, in aka ce Salman al-Farisi ya magana ya ce kai jama'a wannan fa al'amari haƙƙin wane ne, suka ce yi ma mutane shiru ba ajami, kai waye kai har za ka sa baki a al'amarin Quraysh, wai shugabanci na Quraysh. Amma rai maga suka ce ma wani shiru bawa, kai waye za ka samu mutane baki a ciki. Duk wanda suka yi magana manya-manyan sahabban annabi ne bayan Allah na gargaru, masu ikhlasi da ibada, kuma jarumawa a yaƙi, wanda suka ba da ran suka kare annabi, wanda suka sha wahala addini, aka ce su ba kowan kowa ba ne, sai wanda suka yi faɗa da annabi duk tsawon zamaninsu, sai da annabi ci ƙarfinsu aka ce sunansu Quraysh, suke da mulki. Kaga A nizamin jahiliyan balaraben jahiliya wanda yake shi tsarin mulkin sama al-mulku liman qahara ne, wanda ya fi ƙarfi shi ke da mulki. Sun ma rubuta wannan sun manna a Ka'aba, al-mulku liman qahara, mulki na wanda ya danniya ne, in ka danne shi ke, ko ta hanya ko ta wace hanya, Machiavelli ko hook ko crook, in dai har ka zama kai ke da kai ka zama a sama ka fi ƙarfin sauran ka danne su, to dole kai ne kai ke da iko, kai kuma za a bi shi ne kawai, ba batun cewa wake da gaskiya ba. Kun ba ma tambayan wake da gaskiya ko rigima ba su barin su da waye ke da gaskiya. In aka sami rigima tsakanin mutum biyu, kana zuwa kaga dan gidanku da ɗaya ɗan gidan kawai sai ka kai ma ɗayan mangari, ɗan gidanku kake karewa, ba ruwanka da mai faru, shi ke da gaskiya ko bai da gaskiya, ba ka cewa kai ana faɗin mene, ba ruwanka. Kana zuwa kawai sai mutum ya ce ya lil kaza, sai ya kira kabilan, sai ɗayan kuma ya ce ya lil kaza, kowanne sai ya ɗauko makama, sai ya zama yaƙi tsakaninsu. Dambe sau da yawa, dambe tsakanin mutum biyu ya sha zama yaƙi tsakanin kabila biyu. Har sun so su yi wannan a cikin musulunci, a cikin ruwa ana wata tafiya da manzo Allah ya tasowan Tabuka, wajen ɗebo ruwa, wani ya zo ɗiban ruwa, wani ce ka Allah kana dagula ruwan daidai inda zan ɗiba, ce to me ya sai dan bai kaure, sai wannan ya ce ya lil ansar, ya ce ya lil muhajir, sai aka so ku a fara. Misali ya ce ina cikin ku za ku yi wannan al'amarin jahiliya. To su a nan ne ma Ubaidullah bin Salul ya faɗi maganar nan shahararriya ai, ya ce abin ya kai mu haka, sun zo gidanmu amma cikin sun har yau ɗayansu yana cewa ya lil muhajiri, ku ne kuka bata al'amari. Yana ga mu ban taɓa ganin inda baƙo yake zuwa gari a girmama shi fiye da ɗan gari. Daga baƙin da aka kore su a garinsu sun zo kun karɓe su har kuka mai su shugabannin. Yace wallahi la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'abdu min al-ardh. Akan wannan rigiman kokawa ne a ruwa tsakanin ba ansare da ba Quraysh, na ba ansare da ba muhajir, sai aka fara da'awan jahiliya. To shi kuma Ibn Salul ya ga dama, ya ce ya ga dama ta samu cewa lalle yanzu to ma a kore su a garin, in an koma Madina maɗaukaki zai kori kaskantacce, ɗaukakakke zai kori kaskantacce, yana nufin shine ɗaukakakke din, kuma yana nufin annabi ne kaskantacce, in ya je zai kore shi. Wato an sosa gaba irin ta jahiliya. Kuma ko a Madina shi ma an ce wani bai ya taɓa ratsawa, yana tafiya irin da yamma ana fiye riki, sai ga ba ause da ba hazaraje ana fira ana dariya, sai ji zafi, sai tuna musu da yaƙin su na gida da suke da an shekar 150 ana yaƙi tsakanin Ausu da Hazaraj, ana kwana da takobi akan mene? Wani ya je farauta ya cilla kibiya da nufin zai sami naman daji, sai kibiya ta yi kuskure ta samu wata mata ta mutu, sai suka kashe shi. Sai su wa'annan dangin matan suka ce za a kashe shi, suka ce ya kashe su, ce to ai kuskure ne, sai yaƙi ya kaure shekara 150. Alhali maganin wannan a shari'a sananne ne, mutum ya yi kisan kuskure diya za a biya, in ya yi kisan ganganci za a kashe shi. Amma sai zama kabila biyu akan wannan, kuma Ausu da Hazaraj ‘ya'yan mace ɗaya ne. Ka san ana iya yaƙin, ana iya yaƙin ‘yan uba ko kuma banu umuma, su galiban yaƙin su duk banu umuma, ‘ya'yan ammi da wato wa'annan ‘ya'yan uwa ne, wannan ‘ya'yan ƙani ne. To idan ya zama na uba ɗaya ne ma ta yiwu a ce an sami bambancin, wato na uwa ɗaya wance ita uwar Ausu da Hazaraj ubansu daban-daban ne, amma uwansu ɗaya, kuma dangantakan uwa yakan fi ƙarfi fiye da dangantakan uba. Amma suka kwashe shekara 150 suna yaƙi, yaƙin ya ishe su ne ma Da suka ji labarin bayyana annabi, suka ce to gara wannan alherin ya zo garinmu, tunda Quraysh sun ƙi mu kai shi garinmu ne, ba Allah kuma Allah ta'ala sanadiyan zuwan shi garinmu ya zama mun kawo ƙarshen wannan yaƙi da ya dame. Amma da ya zo aka manta bambanci tsakanin Ba'ause da Bahazaraji, aka suka koma sunansu Ansar, suka ba da jinainansu da na 'ya'yansu da dukiyansu wajen taimakon annabi. Sai ga Yahuda ya zo, sai abin ya mishi zafi. Ya Ba'ause da Bahazaraji ne ake zaune ana fira har ana dariya. Sai tuna musu da ya sai ya rera waƙen yaƙi na da. Ai sai aka buga gangan yaƙi, sai aka fita bayan gari za a sasanta. Labari ya zo wajen annabi, ya fita ya same su yana ba ina cikin ku za ku wannan ayoyi suka sauka. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Gashi nan, gashi nan, wannan cikin wanda sanadiyan saukanta kenan. Akan wannan sun so ya Allah ta'ala ce wa kuntum ala shafa hubratin minan nar fa anqadhakum minha. Kuna da kuna ku tuna da kuna gab da fadawa ramin wuta, Allah ya tsama da ku, yanzu kuma za ku koma irin wannan gidan ji. To yayin da wannan annabi ya bayyana, wannan ina kai muku gaba da baya don a fahimci yadda shi kabilanci a wajen Balarabe yake. Ba Ƙuraishi ne ba ko ba Ƙuraishi ba, amma na ba Ƙuraishi ya fi tsanani, don su suna kimanta mutum ne da darajar waye baban, waye babanka shine kai. Saboda haka aka ce dan waye, aka ce dan waye, sai a ce, sai ce me yayi wannan al'amari, zai koma kuma wajen kaskantattu, kaskantaccen kabila. Sai ka haifi za ka yi magana, wato ma'ana babanka wane, yawwa. Haka ma jiwari, sai kai wane ne dan wane za ka iya jiwari. Tun lokacin da wannan manzo ya bayyana, abin da ya dame su kenan, dan mai ɗaukakan nan zai zama a wani gida ba nasu ba. Saboda haka me za a yi? Kun san ana gasan a ciyar, a ciyar, a ciyar. Ka san wasu suka buge bana, wasu za su buge baɗi ko? Idan ana gasan ciyarwa, wani ya ce in wannan hajjin bana duk naman da za a ci shi zai bayar, ya soki raƙuma 500, nama baje-baje, ana ta labari. Tun wani yunƙuro ya soki 1000 fa, ba ya doke shi ba? Sai labari a ce ai wancan 500, a ce to ga wanda ya 1000, a sai labari ya faru. To kaga ya doke shi. Idan wannan shi yana garan baki ne, aka ce ai shi in bako wajen sai zo wajen sa kaza ma yake masa kaza, sai wani kuma ya zo sai shi ma sai ya buge shi. To ai kaga ana gasa irin wannan. To wannan gasan na samun ɗauka, in an samun ɗaukaka misali na jarumi ne a cikin ku a yaƙi, aka samu wani jarumi a cikin wata ƙabila, shi ma sai a ce ai jarumta kansa. In ɗan dambe ne a garin ku, a gidan ku, aka samu wani gidan sa da ɗan dambe da ya fi naku, ai sun buge ku. Idan mawaƙi ne a garin ku ya iya waƙe, aka samu wani mawaƙin da ya fi shi a wani gida ya buge ku. Saboda haka wannan gasan a iya yi. To yanzu yaushe za a buge gidan su annabi alhali annabi ya fito a cikin su? Saboda haka ya za a yi yanzu? Mene abin yi? Me magani? A kashe annabin a rasa shi. To ko da a fito da wani annabi, suna yana yi su fito da nasu annabi kuma sai Allah ya masa wahayi. Ai kaga zance a sun san wannan ya riga an gama, tunda wannan ɗaukaka ta fito a wannan an gama. Saboda haka maganin ɗaukaka in har ba a so, to shine a ƙi imani da annabin, a tabbatar addinin bai tabbata ba, kuma a kashe shi a huta, sai zama shi kenan ba ma addinin kenan. Kaga sai su koma yadda suke kenan a da, su ci gaba da gasansu, wannan ya buge wannan yau, wannan ya buge wancan gobe. Saboda sun san ita wannan ɗaukaka ba wanda ake iya buge ta bane. Don haka ne ma lokacin da manzon ne ya fara kira, sai zama ba wanda ya imani da shi a cikin Qurayshawa. Sai da aka shekara 7 cur ba wanda ya imani da annabi a wajen Banu Hashim. Lokacin ma ana kishin kishin ne cewa ai kaji kaji menene Banu Hashim sun ce wa dan gidansu na jin magana a sama. Yayin musuluntan Abu Zar Kisan musuluntan Abu Zar, wanda wasu ke cewa shine na huɗu a musulunta, wasu na cewa shine na biyar, wasu na cewa shine na shida. Amma na karanta inda aka ce ya jingina a jikinsa da Ka'aba, ya ce wanda bai san ni ba zan gaya muku ko ni waye, ni ne na bakwai musulunta, bakwai ya ce, to kuma ambaci mutum shida da suka riga shi a shiga musulunci. Yana cewa to na ji manzo Allah yana cewa bayan shi sai Ali, bayan Ali sai Hassan, bayan Hassan sai Husaini, bayan Husaini sai Ali bin yana kafin ya kai wannan aba sun banka shi suka shiga duka. Wannan daga baya kenan, amma farkon lokacin musulunta sa, kisan musuluntan sa da ban al'ajabi na cewa ainihin shi kabilan su Gifarawa, ba Abu Zar Gifari, su Gifarawa ɗin nan an san su mutane ne da sukan riƙa tsara hanya, da yake su sana'a ne a zamanin jahiliya. Idan fatake za su fice, za su fita Banu Gifar, to sai dai kuma fa inda jiwari, sai dai fa idan da jiwarin wani, in baka ba yanzu nan sai abin da su ɗiba da za su bari. A ibadan yanzu za a ce masu yan fashi da makami, amma kamar da na ga muku a da, shi fa fashi jaruntaka ne a wajen Balarabe, shi fa ba laifi ba ne, gazo yake ce masa. To dan fashi ba a ce mashi dan fashi, sai a ce mashi ba gazo, mayaki ne, wai ya yaki, ya ɗebo ganima ne, saboda haka jaruntaka yi, amma zai zo yana huci, ya zo yana huci, a wani na ka ɗebo da kan wasu na gansu suka sana za su yi man wani raini na banka ɗaya su na kwazo da kan wannan akwai su biyan ka yi musu, ya ce a ba ni na wasa ne, sai kawai ya wuce da abin shi, abin kirki ya yi. Ka ko yanzu da mutum zai je ɗebo kaya a ce ina ka ce ai wani na banki na ɗebo kayan sa, ai kaga magana ya lalace ko yawa. To amma a lokacin su, a wancan lokacin alfahari ne. Kuma da wani ɗan al'ajibi dangane da su shine har mutum ya kan alfahari ya kashe babban mutum, har wani ma ce ka amma ni ina mawa da hasada, ya iya kashe babban mutum, wani abin alfahari ne. Saboda haka so a Gifarawa, in a wannan ibarar mu na yanzu ne ba na lokacin su ba, za mu ce yan fashi, amma a lokacin su so gazo su ke za su tsara hanya ne su ƙwace dukiya. Amma Abuzar makiyayi ne, an ce kuma daga cikin ɗaukakan da Allah ya ma Abuzar bai taɓa bauta ma gunki ba, kuma shi yana kiwo ne, yana kiwon awaki ne, ba abin da ya haɗa shi da tsara hanya. To wata rana yana kiwo sai ga ainihin kura da rana tsaka. An sa al'adan kura gara ba da daddare take fitowa, ba ta fitar rana, takan zauna alamin ta ne. Sai ga kura da rana tsaka ta za ta kawo masa akuya, ya kore ta ta dawo. Yace kaga azaluman kura, da rana tsaka zaki zo ki ci ma akuya. Sai ya ji kura kawai ta yi magana, ba a saba kuma dabbobi kan magana ba. Ta ce akwai azalumi irin ka, Allah ya aiko annabi ga can tsakanin Qurayshawa sun ƙi su imani da shi, kai kana nan kana kiwo. Yace a ina? Ta ce a Makka. Sai ya ce ai shikenan, kin ga tafiya ta, to awaki na fa? Ta ce zan kare maka. Ita dai masa kiwo, ya tafi Makka. Da ko da ya je Makka yana bako, ya shiga gari, bai san ina ne zai ga manzon Allah. Sai ya zauna, sai ya ji da tawana tattauna kawai wannan abu a ce kawai kaga yanzu in shi wannan ai shikenan fa, kaga an gama shikenan, ɗaukaka ya zama gidansu kenan, har abada sun ji mu kenan, ina za mu taɓa yadda. Da tawana tattauna su ba san shi, wani bako yana zaune waje guda yana jin su. Yaushe za mu shiga wannan addini kawai shikenan, kaga shikenan har abada shine babban mu kenan. Ai inda za a yi a ima addinin a tabbatar ba je ko ina, in ba aka ba wallahi ka su shashi ma wannan za su fi kowa a duk duniyar nan. Tuntuni ana zaman jira annabi zo kawai sai ya zama ba Hashimi. To inda ya zama ba Hashimi ba ne da wani gidan ne, ai sauran masu haka za su yi ko zai fito bai da gida ne, ko za a wurgo shi ne daga sama. To Abuzar da yana jin su can, Abuzar sai ji suna kushir kushir ga dan amin sana, sai ga wani yaro ya wuce, don a lokacin yaro sai suna cewa kaga wannan yaron wai shi ya naɗa ma, wai bayan ba shi ma shi zai gaje shi. To ai kaga an gama kenan, yanzu ma ko mun bi shi kaga ya riga ya nuna magaji tun a lokacin Abu Zar. To kaga ma'ana Wa da ma za mu bi shi ne wata rana mu zama shugabanni, amma yanzu ya riga ya naɗa magajin ya ce wa wannan yaro wai fasma'u lahu wa wa'u, wai ku ji shi ku bi shi. Sai ga Ali ya wuce kafin yanzu ku shiru shiru ga dan amin sana can suka kai ku shiru ku shiru ga baban sa nan zuwa. Sai ga Abu Talib ya zo. Da za a barka zuwa Abu, ai muka ce har yanzu Abu Talib bai fito ba, ka san masu tsaye gumi ga zuwa sun sa fa suna yi da kai in ka zo kuma sai a ce wata ce a shiru kun ba shugaba mai daraja barka da isowa. Aka zauna kuma aka shiga wani labarin daban. Duk Abu Zar yana jin can aka gama hirar riƙe aka tashi. To sai yana bin Abu Zar yana bin Abu Talib a baya, yana bin Abu Talib a baya a baya. In Abu Talib ya kwana ya kwana. To har sai Abu Talib ya lura wannan mutumin fa yana bin shi ne, ba ko ne bai san shi. Sai wai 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 ce naka man kana bi na, yace ajab. Yace to menene? Yace ina son in ga Muhammadu. Sai yace saboda mene? Yace ina son shiga addinin sa. Yace kai, yace to kai ga abinda kaji abinda mutanen nan suke yanzu akan, yace to shi dai ya zo ya shiga addinin. To sai Abu Talib ya ce masa to ka biyo ni, amma in ka ga na shiga gida kai ka wuce, kada ka shiga gida, ka wuce kamar tafiyan mu ba ɗaya bane, sai daga baya sai ka shigo don da ka ga gidan. Ya ce to sai yana bin shi a baya daga nesa nesa, ya ga ya shiga wani gida, shi kuma ya zo ya wuce gida. Zuwa can ya zagaya zagayo sai ya kurta ya sami manzon Allah ya musulunta. Amma ya koma kabilansu Banu Gifar, ya koma kabilansu kuma lalle bai zo ni Maka ba, ya koma kabilansu ya zamansa. Don haka nan ma shi bai dawo Madina ba sai bayan Badar da Uhud, don ba a yi Badar da Uhud da Abu Zar sai bayan Uhud ya dawo Madina. Amma a tarihi ya nuna tun farko farkon musulunci ya musulunta. Sai dai a inda ya zauna a Banu Gifar ɗin, Gifara suna girmama shi saboda haka sun musulunta da ya dama. Don haka ma sai suka tsirka tsare hanya. Da kun san yadda suke tsare hanya, sukan tsare ne su ƙwace dukiya. To amma yanzu wani sabon tsare hanya ne, sai ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah zaka wuce garin su. Shine visa din wuce gida Banu Gifar, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Har Abu Sufyan sai da ya faɗa ya wuce. Suka sai ga aka shiga akwai shirin karɓar shawarar suna makiya annabi, wallahi sai kun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ku je garin. To dole suka faɗa, baka ba yanzu sun san Banu Gifar sare, sai a buga maka biza sannan ka wuce. Bizan ka la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko baka in yi so can ka faɗa kuma da ƙarfi kowa ya ji sannan sai ka wuce. To wani labarin musuluntan Abu Zar ya nuna yadda aka yi kya a gidan annabi, wanda ya zama a ɓoye ne ake, a ɓoye ake da a wannan. In annabi ya fito yana da awasu, ba abubuwan da ba su yi masa na cutarwa. Har sun taɓa tsora tumbi na raƙumi a wuyansa bayan ya yi sujada, sai da ya kasa ɗaga wuya. Aka ce manzo Allah sai da ya kuka. Sai na Fatima Zahara ta zo ta cire tumbin ta wanke masa. Kuma incidentally wanda suka yi masa wannan daga baya suka zo suka zama manya ko 'ya'yansu. Don akwai Uqba bin Abi Mu'ayt wanda ɗansa Walid bin Uqba ya zama babban mutum, gwamnan Kufa. Akwai Amr bin al-As wanda shi ma har ya zama wazirin halifan musulmi, sarkin musulmi Muawiya bin Abi Sufyan, babban mai ba shawara, kuma gwamnan Misra, wanda aka ba shi don a matsayin ladan taimakawa ya ƙyale. Su suka ɗora ma manzo Allah tumbi, har manzo Allah ya addu'a a kansu, hususan shi Amr bin al-As wanda ya baitoti 70 yana sukan annabi.
Baitoci 70 na waƙe. Manzo Allah ce ya Rabbi, Amr bin al-As ya soke ni da baitocin waƙe, ni kun ban iya waƙe ba. Allah ka tsine masa la'ana 1000 daga kan kowane baiti. A wannan ruwayan yana da la'ana 70,000. A wannan ruwayan dubban dubban la'ana akan kowane baiti, akan kowane harafi kai mashi dubban la'ana. Saboda haka ba san iyayen la'anonin ba, ba baiti 70 kowane la'ana 1000, kan kowane harafi ka la'ance shi dubun dubatan la'ana. Allah kaɗai san iyakar la'anan da aka yi kai. Amma sai suka zo suka zama su wanda suka je Badar suka yaƙi annabi da Amr bin al-As, aka je Badar da shi, aka je Uhud da shi, aka je Handak, duk wajen yaƙan annabi. Amma suka dawo suka zama su ne mai sunan su wai Quraysh, sunan su Quraysh. Wato kai ka ce ɗaukakan Quraysh aka ba. Na'am, idan har ana samun ɗaukaka saboda kusanci da annabi, to Allah ta'ala ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. Na'am, mun yadda Quraysh makusantan annabi ne. To in aka ɗauki ayan wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fa, ake ashe Hashamawa so suka fi kenan koma bayan Qurayshawa. Idan aka koma kuma cikin Qurayshawa fa, don sun ma tambaye shi me ma'anan wace biyayya ce da aka ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim, aka kuma ce ulul arham ba'dhum ba'dha bi ba'd, wace biyayya wilaya ce ake nufin wanda ma'abuta kusancinka suka fi cancanta? Yace as-samu wa ta'a, ji da bi. Suka ce wa kake nufin mu bi kenan bayan ka? Yace masa Ali. Don haka lokacin da suka ci akan annabin nan akan cewa shi a wannan ɗaukaka sai dai a fasa. Cikin abin da suka yi bayan da suka yi ta ƙoƙarin ganin cewa sun su hana kira nan, kira ko yana ta yaɗuwa, sai kowannen su ya yi kan 'yan gidansu da suka yi imani, aka yi ta azabta su. Dama wanda suka imani da abin da farkon farawa samari ne majiya ƙarfi da kuma raunanan mutane bayi wanda ake bautar da su. Haka nan mutane da suka imani suka cuya su Ammar bin Yasir da uwansa da ubansa, da ubansa Yasir da uwarsa Sumayya, aka yi ta gana musu azaba akan imaninsu. Aka kashe mahaifiyarsa Sumayya ta hanyar gasa mashi da sokawa a al'auranta, ita ta fara shahada. Kuma aka yi mahaifinsa Yasir a gabansa yankan rago. Kace lokacin ana azabta su, manzo Allah kan wuce yana kallon ana azabta su. Lokacin yana akwai rauni, ba abin da ya iya illa ya musu lallace su ce isbiru ya ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Ku daure ya iyalan gidan Yasir, makomin ku aljanna ne. Kaga da shaidan annabi, Yasir da Sumayya da Ammar yan aljanna ne. Da Bilal bin Rabah al-Habashi, wanda daga baya suka kirkiro cewa wai wani mutum ne ya yanta shi. Yana bawan Umayya bin Khalaf, yana azabta shi akan ya bar addini, har yakan ɗora masa dutse a ciki ya shanya shi a rana. Kun san wancan ina batun yadda zafin rana yake a lokacin, zafin rana a wajen su, akan yashi a kwantar da shi babu ko riga, a tsora kuma dutse a kansa. Aka ce Bilal sai da daga hannu ya cewa ahad ahad. Manzo Allah ya yanta shi da dukiyan Khadija.
Ka zama duk wani credit an rarraba ma wasu. A daga baya aka ɗauka kowane credit aka ɗauka aka ba wasu. Daɗin abin tarihin sahihi yana nan, murguɗaɗɗe ma yana nan. In kana da buƙata ka karanta murguɗaɗɗe, ka karanta ta sahihi, ka duba ka gani, kuma Allah ya baka hankali. Wanda aka ce ‘ya'yanta Bilal, lokacin da Bilal ya wannan abin ya faru bai ma musulunta ba. Bilal ya riga shi musulunci nesa ma. Ku ga mini, wayannan su da suka sha wahala tare da annabi sai suka zama mene? Su ne suka zama gwamnoni ko shugabannin shurɗa ko askarawa ko mai gadi an ba su? Ko mai gadi ba su samu. Bilal yana kira yana manzo Allah kiran sallah. Bayan rasuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, Bilal ya yi tsawon rai, kuma an ce ya je wani gari ne ya zauna a Sham, kuma yana akwai masallaci yana koyar mutane hadisi. Amma hadisin Bilal guda nawa ne ka gani a littafi? Ammar shi ma ya tsawon rai, ya shahada yana ɗan shekara 96. Hadisin Ammar guda nawa ne ka gani? Amma a littafin zaka ga sha mamaki, zaka ga ɗauko littafi ka ga ya cika da hadisi wajen 4,000 na wanda ya yi musulunta wata 6 kafin annabi ya rasu. Yana da hadisi 4,000, wanda duk zamanin da annabi yake saɓe da saɓe yana tare da annabi, shi bai da hadisi. Wane cancanci ya koya maka addinin nan? Wata 6 kafin annabi ya rasu mutum ya musulunta, amma shi kowa hadisi. Waɗannan da suka sha wahala ba su ne suke da kima ba a wajen ba lokacin su ainihin ana ganin su a matsayin raunana ne. Su daga wanda aka gashi a ce mishi bawa, sai wanda za a ce mishi bahabashi, sai wanda za a ce mishi bakin fata, sai wanda za a ci gashi nan ko ba ajami. Saboda ɗaukaka a jahiliya kai ɗan waye, amma ba a musulunci ba. A musulunci inna akramakum indallahi atqakum, la farqa bayna al-arabi wal ajami illa bit taqwa. A addini kenan, addinin da manzo Allah ya zo da shi. Ina faɗin wani don a gano daga baya jahiliyan ne aka dawo da kuma ma'aunan jahiliya aka ɗauka aka nuna ɗaukaka, ba da ma'aunan addini ba. Don da ma'aunan addini ne da a takar ƙaumu ne ya kamata ya zama shi ba ɗan waye ba. An ce na ana gina masallaci annabi, ana ɗebo ƙasa ana da tobali. Akwai wani bakwarai babba, sai in Ammar ya wuce da tobali sai wai dai yana watsa masa, sai Ammar, an ce Ammar yana ɗaukan to kowane ya ɗaukan tobali ɗaya, bulo ɗaya, amma Ammar guda biyu ke ɗebowa kata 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 kata. Ammar kar fa ka zo ka mutu ba. Wannan ina abin da sai manzo Allah ce ina ai Ammar taqtulu fi'atun bagiya, ba tobali zai kashe Ammar ba, yan tawaye za su kashe Ammar. Saboda Ammar ya san ya so ya ɗebo tobula ko nawa ne ma, ba dai nauyi ba zai kashe shi ba. Ya san makasansa na nan zuwa wanda za su yi ma annabi tawaye. To shikenan yana wucewa da tobula, ƙura na zuba, wani yana rufa shi. Sai ce to kai baka yi aiki ba, kuma ma bai ishe ka ba na wuce amma kana rufa hanci. Ya ce uskut dan baiwa. Suna mutane shiru, kaiwa kake a ƙwarai, uwarka baiwa ce. Sai amma da ya ji zafi ya je ce manzo Allah mun shiga addinin mu nan ne don a walakanta mu. Ya ce menene? Ya ce ga abin da wane ya ce. Duk na sai na ce ga wane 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 ne za a ce na zage shi tun da ya zo ya yi mulki daga baya. To ba zai ce wane radiyallahu anhu. To kuma aya ta sauka da sannu a tafsiri aji aya ta sauka tana zargin shi mai ce ma Ammar yi ma mutane shiru, uwarka baiwa ce, bakar mace.
Ya ce mashi shiru ɗan baƙar mace baiwa. To miƙiyasin Baƙureshe shine kai ɗan waye, kuma shi gaban ƙabila, ko ma kai ɗan waye ɗin ba yana nufin wai kana ɗaukaka ne a wurin shi ba. Ai kai tun da yake san cewa ko kai ɗan waye ko abokin gabansa ne ku faɗa ko kuna shiri, don ana samun shiri tsakanin ƙabilu, ana samun faɗa, akan yi ƙawance tsakanin gida da gida, a ce ai tsakanin mu ba faɗa tsakanin mu, muna da ƙawance, ko mun sasanta rigiman da ke tsakanin mu, yanzu muna faɗa da suwa ne. Wannan shine ma'aunin mahangan Baƙuraishi. Haka kuma ya riƙa kallon Annabi cewa yanzu wannan ɗaukakan dole ya kawar. Da suka ga sun koma kan raunanansu da 'ya'yansu da bayansu, suna turo su sama, wannan bai yi ba. Yayin da abu ya tsanani suka ga wannan bai ba, sai suka ce to a ƙaurace ma Banu Hashim. Suka rubuta takarda suka manna a Ka'aba, bismika Allahumma aka faro, aka ce daga yau kada wani ya hulɗa da Banu Hashim, kar ya siya daga wajensu ko ya sayar musu, ko ya aura daga gare su ko ya aura musu. Duk wanda ya saba wannan azzalumi ne, kuma tsinuwan Allah da na mutane gaba ɗaya hau kansu. Aka manna a jikin Ka'aba, aka kwashe Banu Hashim, aka shiga gida, aka dinga bin gida gida, aka tattaro su da duka, aka raba su da dukiyoyinsu, aka tunkuɗa su, aka je aka sa su a tsakanin dutse da dutse a wani kwazazzab, aka sa mutane a duwatsun suna gadi da kibiyoyi, ba za ka fita ba, ba za kuma ka shiga ba, baƙo ba zai shiga ba, kuma su ba su isa. Da yake a lokacin su ba lokaci ne na duhun dare, in dare yayi aka sai mutum ya saje da duhu yana iya bacewa ba su gan shi banda ka ba sun hana kai abinci. Ta kai ma ainihin shekara 3 suka zauna a wannan Shi'ib Abi Talib, wannan kwazazzabo, shekara 3 ce. Guzu dan guzun da suke da shi ya zama ana rashi ne, sai a bar ma yara, yara na kuka sai a ba su abinci. Su manya suka shiga daure, suka ta kai ma har suna hambuɗan ƙasa. An ce bayan wannan ƙaurace wanda ya zama saboda shi Abu Talib yana da rauni, tsoho ne, kuma ya sha daure yunwa don yara su ci abinci. Saboda haka ne ma ya zama bayan wannan bai daɗe ba Allah ya masa rasuwa. Saboda haka muna ganin Abu Talib tare da kasantuwansa na ukun imani da manzon Allah, har wala yau ya mutu shahidi ne, domin wannan raunin wahalar tursasa su da aka yi shine ya zama magamin ajalinsa. Shahidi ne alaihi salam. Ya zama wanda duk ya sami jur'a, ko wanda ya sami jur'a daga wani shugaban wasu kabila, ya dan uwan Sayyida Khadija ne ta wajen mahaifiyarta, ya sai kayan abinci raƙumi guda, ya kama hanya, suka tanta zo mashi, menene menene, ya tunkuɗa raƙumin, raƙumin ya kai abinci. Suka ce amma wannan abu daga yau kar mu sake ganin irin wannan, daga muna girmama ka amma kar mu sake ganin. Amma dai raƙumi ya riga ya shiga. Haka nan aka yi ta sai aka ce sanadiyan ma asalin matan musulmi su riƙa sa baƙin hijabi tun a wannan lokacin. In dare yayi sai matan Banu Hashim da suke aure a ƙabilun waje, in dare sai su sa baƙin kaya, sai su saje da baƙin dare, sai su je su kai abinci a sace su dawo ba gani. Masu gadi suna tsaye a duhu ba su ga mutum yana wucewa ba. In farin kaya sa za su iya ganin fari-fari, to amma idan suka sa baki sai su saje da duhun dare su je su kai musu abinci. Asalin daga nan kuma don kar a ga wance ta sa bakin kaya a ce tana to munafunci take yi, sai suna sa har da rana, sai ya zama shigansu. Asalin da ya zama zaunannen abu kamar al'ada, matan musulmi na sa bakin kaya ke. To duk wannan bai yi ba, Suka zo kafin, ko kuma kafin ce kafin nan, suka ce wai Abu Talib wai su bashi wani ɗa, Umaratu bin Walid, ɗan uwan Khalid bin Walid, wai ga yaro nan saurayi, duk abin da kake buƙata wajen ɗa zai maka, ka ɗauke shi a matsayin ɗa an baka shi. Babansa ya yarda, shi Walid ya yarda, yana cikin dattawan Maka. Walid ya yarda ya ba da ɗansa ya je ya zama ɗan Abu Talib. Kila sai a canza masa suna a ce Walid bin Abi Talib kenan, ko kuma a ce tunda suna tabanni su a jahilin Laraba, suna cikin abin da suke suna tabanni abubuwa da dama wanda suka wanzu tare da su shine suka mai da ɗan wani nasu. An ce shi Umayya ɗin nan da ake cewa Banu Umayya, shi Umayya ba Quraishi ba ne, ba Rumi ne, bawa ne mutumin Rum. Abdu Shams ya saye shi, sai gan shi yana da hazaka, sai ce yana mai shi ɗa. Sai ana ce mishi, ana ce da shi Umayya bin Abdu Shams, amma ba ɗansa ba ne. Shi yasa ma da aya ta sauka alif lam mim gulibatur rum, sai aka ce ai Rum ba wani abu ne, Banu Umayya, saboda Rumawa ne. Amma da yake su a jahiliyansu sun ɗauki tabanni kamar haihuwa ne, wanda yake ayin Alƙur'ani ya hana, ud'uhum li abaihim fa in lam ta'lamu abahum fa ikhwanukum fi din wa mawalikum. Mutum ku kira su da ba ka karkace wani dan wani in ba shi ya bi shi, in ba ku san iyayensu ba to sun zama ƴan uwanku addini, ko kuma ku ce wannan maulanmu ne. Maula yana iya aka mukan ce wai ƴantaccen bawa, amma yana iya zama masoyi. Wannan masoyin mu ne, ali din mu ne, magoyin bayan mu, amma ba dan gidan mu ba. Wato mutum ya zo gida ya zauna ya zama dan gidan, to sai a ce a wannan dan waye, sai a ce eh ai badadin mu ne, masoyin mu ne. Ba za a ce wani dan wani a gidan ba, amma ya zama tamkar dan gida, amma dai ba za a kira shi dan wani bin wani ba, kamar da su suke a jahiliya. Kamar da yadda Umayya, wanda shi ba ma ba Balarabe ba ne ba, amma aka ce mishi Umayya bin Abdushams, sai ya zama shi kenan, ya zama yanzu ya zama ba Quraishi. To sai suka ce ga Umaratu bin Walid, Abu Talib ya karɓe shi, sai ce to sai mene kuma? Eh, suka ce ka kawo Muhammadu mu kashe. Kaga in ce ko shike. Ya ce wato ma'ana ku bani dan ku in ciyar muku da shi ne ko in ba ku na ku kashe. Ya ce wannan ba zai taɓa yiwa ba. To da wannan bai yi ba, sai suna tunanin in suka kashe Muhammadu dan Abdullahi zai zama rigima, duk wanda ya kashe shi zai zama rigima tsakanin Hashimawa da kabilan da suka kashe shi. To saboda haka suke tunanin to yadda za a yi, ko kuma ce shedan ya kitsa musu. Bayan sun yi tattauna kan me ya su da wannan al'amari, amma yana bunƙasa, ana nema a murƙushe shi sai ƙarfi yake, ba matakin da ba a ɗauka ba ya gagara. Suka ba da shawaran cewa, wasu suka ba da shawaran cewa a kore shi gare, ko kuma a sa shi a wani gida, a kulle gidan, a riƙa ba shi abinci, ba zai fito ba har ya mutu, ɗaurin rai da rai ke. To shi ma shedan ɗin da ya bayyana a ranar Badar sai ya bayyana masa a matsayin dattijo, ya kwankwasa ƙofa. Suka ce wane ne? Ya ce tsoho ne daga Najd. Bahaushe kan ce in an samu wani a tsabibi sai ce tsohon Najd, ce tsoho ne daga Najd, gari ne Najd ɗin. Ya ji kuna tattauna dangane da wani abin, ya ga shi ma yana da ra'ayi wanda zai taimaka. Suka ce to ya shigo. Sai ya ce wannan abin da kuke cewa na kokore shi gari ba ra'ayi ba, domin mutumin nan ya iya bakinsa, bakin nan nasa kaman guba, zai je ne ya barbaɗa irin wannan ra'ayin Ya zai ƙarfi a wani wuri, mutanen su zo su yaƙe ku, ya sa mutane irin wannan ra'ayin su zo su yaƙe ku. Kun ga koran shi bai zama ku galaba ba. Suka ce to a sa shi kuma a ɗaki a gida a kulle. Ya ce to shi kuma wannan ra'ayin da ya riga ya barbaɗa, mabiyan shi da ke waje za su yi ƙarfi su zo su ɓalla gidan su fito da shi. Suka ce to mene ai yanzu kashe shi kun ba zai wa, domin in ka kashe shi rigima da Banu Hashim ke. Sai ce zai ba su shawarar cewa da za a yi mishi sara ɗaya ne, a raba takuba tsakanin wakilin kowace ƙabila, sai su ɗaga a lokaci ɗaya su sara lokaci guda, sai jinin shi ya fantsama duk a ƙabilun Maka, sai zama ba zai yi su yaƙi kowa da kowa ba, sai su yarda da diya. Suka ce wannan shawara ne mai kyau. Sai aka tsaya haka, za a yi ma annabi sara ɗaya ne, sai a ce su a suka kashe, sai a ce da wane da wane da wane da wane, ba da ɗan banuwa ne, da wane ɗan banuwa ne, da wane ɗan, sai zama duk ƙabilun Quraishi ne suka ba ɗaya suka kashe shi. To kuma bayan za a yi Banu Hashim su yaƙi duk ƙabilolin, to dole sai su yarda, sai a tattaro diya a biya su, su an huta kenan. Wannan kulli da suka yi, wa iz yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Yayin da su kafirai suke kulle kullen ko su tabbatar da annabi a gida ɗaya su tsare shi kenan, ko su kore shi ko su kashe shi. Yayin da suke wannan kullin, shi kuma Allah yana nashi shirin da zai magance kullin nasu. Sai zama manzo Allah ya fita, ba su sani ba, suna kallon shimfiɗan annabi kuma suna kallon shi a kwance a shimfiɗa ne, suna jiran lokaci ya yi su zo su yi mishi fara ɗaya ne. Ya kira ɗan uwansa Ali bin Abi Talib, ya ce zo ya kwanta a shimfiɗansa don su ga cewa yana nan, sai shi ya fita. Ali bin Abi Talib ya zama fansa ga manzo Allah, ya fanshi ran manzo Allah da nasaran ya kwanta, duk da ko suna iya za su yi mishi sara. Da suka zo ko suka daga takobi, sai ya zaro nashi takobin ya dumfare su, sai suka ga ashe Ali. Kusa wanda tarihin maƙiya Ali sun rasa yadda za su yi da shi, sun rasa yadda za su yi da shi. Akwai wani maƙiyin Amirul Mu'minin na ƙin ƙarawa wanda ya rubuce rubuce ba kaɗan ba, ka ya ƙi Amirul Mu'minin. Alamatul imani hubbu Ali wa alamatul nifaq bughd Ali. Amma wani malamin wata firka da take ci a zamanin nan ya haƙi Amirul Mu'minin, duk wata daraja ta sosai da je ya nuna ba kowa ba wata daraja ba ce. To wannan ma kwana a shimfiɗan duk da duk marubuta tarihi sun ce jaruntaka annabi shi kuma ita ce aya ta zaka wa minan nasi man yashri nafsahu taga amardatul, wanda suka ɗauka suka ce wani ne ta sauka dangane da shi. To shi wannan mai sukan sai ce wai ai wai ko ma ya kwanta a shimfiɗa annabi ai ba jaruntaka ba, tunda annabi ya gaya masa ba za a kashe shi. Duk wata jarun duk wani wata daraja ta amirin sai da ya ce ba komai ba, ko ya karyata ya ce kazib, ko ya ce eh ko ma da gaske ne ai ba ma jaruntaka ba. Abu kwamawa da Amr bin Abdul ya ce ai ba wata jaruntaka ba ce tunda annabi ya yi mashi addu'a ya san ba zai mutu. Bayan ya ce ƙarya ne ba bai ma auku ba, sannan ce kuma ya auku ai ba jaruntaka ba ce. Wannan ma ya ce ainihin ma ba jaruntaka ba saboda ai dama annabi ya ce mashi ba za a kashe shi ba, alhali kuma ba haka ba ne. Annabi bai ce mashi ba za a kashe shi ba. Ya tambayi manzo Allah ya ce a fi salamatin min dini qala na addini na ya kuɓuta ko ya ce ƙwarai, bai ce raina ba. In ce kuwa ma'ana ko an kashe ni in ce ko lafiya lau addini na lafiya lau ce eh. Saboda haka bai ga mai cewa ba za a kashe shi. Ni ko na san shi wannan mai sukan Amirul Mu'minin da za a ce mishi ka zauna nan bam zai tashi amma ba za ka mutu ba, wallahi ba zai zauna ba, dan a gudun sai ba zai zauna ba. Eh, rashin kunya kawai. Ko.
Da annabi ne ya ce mace zai zaman ka, ko mala'ika da fufukin shi ce zaman ka anan, bam zai tashi amma ba za ka mutu ba, wallahi zai zuwa guje. Na wani malami mai bin wannan mazaban wannan shehin ya je wa'azi Afghanistan, yana tama 'yan Taliban wa'azi akan dauriya da rashin tsoro. Kawai sai aka ji karan wani abu a masallaci, shi kaɗai ya gudu. Sai ya dawo ya sami 'yan Taliban suka ce, to kai kace mana kada ji tsoro, mun kuma malam ka gudu ko. Sai da ya ce wallahi mutane da gashi dai ba su da ilimi, ba san hadisi ba, amma wallahi akwai su da aikatawa wajen aiki ka okay. Ana jin daram sai dan na guje, malam ya fara tserewa. Su kuma ba wanda ya koyi gezo, sun zaman su ne kawai. Su shi ai ga gaje mana kada ji tsoro. To iya magana dai an iya wannan. Amirul Mu'minin ya kwanta a shimfiɗan annabi ne don ya zama fansa gare shi, ya zama bukatan waɗannan mutane bai biya ba. Allah ya tsamar da manzonsa. Da yake ba tarihi ne za mu ɗauko tire-tire ba, muna so mu shimfiɗa ne don a gane yadda abin yake a har ya culminating a abin da ya faru a Karbala. Kun ga bayan sun ba da cigiya ga duk wanda ya zo da kan annabi, ya zo da shi da rai ko ba rai, da rai ko ba rai, kuma masu bidan dukiya suka bazu, kowa yana fata ya zama ya zo da kan annabi. Kar Allah ta'ala ya kuɓutar da annabinsa ya isa Madina lafiya. Sai suka bi shi da yaƙoƙi. To insha Allah da yake lokaci ya ƙure, za mu ga irin zafin rai da ƙiyayya da aka nuna a yayin da bayan da annabi ya je hijira. Na tsallake muku abu da dama, alal misali na tsallake muku hijiran Habasha da yadda ta kwashe, da yadda suka tura ainihin aje a dawo da wayannan da suka hijira din. Wala Allah da na faɗi wannan lokacin da ke suna yi ke suna sa mutane, annabi ya biɗi wayansu su hijira zuwa Habasha, suka je da nufin su dawo da su. To ala halin dai muna iya tsawa a nan akan cewa yanzu dai wannan manzo duk tsawon shekara 13 da ya yi a Makka, ainihin gaba ne na ƙin ƙarawa. Saboda mene? Ba ɗaukaka ba ce gare su duka? In albina wai a ɗaukaka ce, amma dan me a gidan su wani? To tunda ba zai zama akwai gidan su kowa ba, to meye magani? A baza kowa ya rasa. Mahasadi in hasada ta hasada haka nan take, sai zama in ya ga ba ni'ima ba za ta koma gare shi ba, to a rasa gaba ɗaya. Ko kuna tsammanin suna fata wannan ni'iman a raba ne? Kowane gida ya samu, ba su buƙata ne kawai, kada ya zama akwai annabi, kada kuma addinin ya kafu. Ko da yake ɗaukaka ne, amma kada ya zama akwai shi, ya zama ba shi kawai, shi ke, shi ne manufa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Awwalan ziyara insha Allah. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام، وجلت عظما مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات. فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها، ولعن الله أمة قتلتكم، ولعن الله الممهدين لكم بالتمكين من قتالكم. برئت إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم. يا أبا عبد الله، إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم إلى يوم القيامة. ولعن الله آل زياد وآل مروان، ولعن الله بني أمية قاطبة، ولعن الله ابن مرجانة، ولعن الله عمر بن سعد، ولعن الله شمرا، ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنقبت وتهيأت لقتالك. يا أبا عبد الله، بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي بك، فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني بك أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من آل بيت محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين في الدنيا والآخرة. يا سيدي يا أبا عبد الله، إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة من أعدائك وممن قاتلك ونصب لك الحرب، وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت، وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانا وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشيائكم. برئت إلى الله وإليكم منهم، وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم، وبالبراءة من أعدائكم ومن الناصرين لكم الحرب، وبالبراءة من أشيائكم وأتباعكم. إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم. فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة، وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة. وأسأله أن يبلغني المقام المحمود الذي لكم عند الله، وأن يرزقني طلب ثاركم مع إمام مهدي ظاهر ناطق منكم. وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبة، مصيبة ما عظمها وعظم رسيتها في الإسلام وفي جميع أهل السماوات والأرض. اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة. اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد، ومماتي ممات محمد وآل محمد. اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكابد اللعين بن اللعين، لعين بن اللعين على لسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موقف، في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلواتك عليه وآله. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية بن أبي سفيان ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه. اللهم فضاعف عليهم اللعنة منك والعذاب الأليم. اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبموالاة نبيك وآل نبيك عليهم السلام. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم العن الإصابة التي جاهدت الحسين عليه السلام وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللهم العنهم جميعا. Aya fa wannan ainihin a cikin ziyarar Ashura an ci za faɗi wannan sau 100 ne. Sannan wannan sallama ɗin, sannan kuma da cikon addu'a wanda wani lokaci mukan tsallake, da kuma yin sujada da addu'an sujada ɗin.
Tunda muka ba mukan dai karanta wannan mubar ciko din da addu'a din da wanda ake a sujada da kuma kafin sujada din. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa ala al-arwah allati halat bi fina'ik. Alayka minni salamu Allah abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar. ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عليهم السلام. Shi ma wannan an ce sau 100 ne sallama ɗin insha Allah. A nan da mutum yake cikakken ziyarar Ashura, musamman ranar Ashura ɗin, da daren Ashura da ran Ashura, sai wannan insha Allah. Sai addu'a Kumail. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي قهرت بها كل شيء، وخضع لها كل شيء، وذل لها كل شيء، وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور، يا قدوس، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك الإثم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء، اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك، وأستشفع بك إلى نفسك، وأسألك بجودك وكرمك أن تدنيني من قربك، وأن توزعني شكرك، وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني باسمك راضيا قانعا، وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم أسألك سؤال من اشتد فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته، وعظم فيما عندك رغبته. اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك، وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك، ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عمل القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك. ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي، وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي، كم من قبيح سترت، وكم من فادح من البلاء أقلت، وكم من عثار وقيت، وكم من مكروح دفعت، وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته.
اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أقوالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومثالي يا سيدي، فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأهوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي، من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي، أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترز فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهواه وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك، وألزمني فيه حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا، لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك، وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. إلهي فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي. يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد ما انطوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي الخاضع لربوبيتك. هيهات هيهات، أنت أكرم من أن تضيع من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك طائعة وأشارت باستغفارك مذعنة. ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم. يا رب، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكفو يسير بقاؤه قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وحلول وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي، فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين؟ يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أضج وأبكي؟ لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته؟ فلئن سيرتني في العقوبات مع أعدائك، وجمعت بيني وبين أهل بلائك، وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني يا إلهي، صبرت على حر نارك، فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك؟ وبعزتك يا مولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين، ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين، ولأبكين عليك بكاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته، وذاق طعم عذابها بمعصيته، وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي. فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك ورحمتك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك؟ أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يحرقه لهبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم سرقه؟ أم كيف تضجوه زبانيتها وهو يناديك يا رب؟ أم كيف يرجو فضلك في عتقه فتتركه فيها؟ هيهات. ما هكذا الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك. فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلاد معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما، وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين. وأنت جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي، فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته، وكل ذنب أذنبته، وكل قبيح أسررته، وكل جهل عملته، كتمته أو أعلنته، أخفيته أو أظهرته، وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته. وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت أو بر نشرت، أو رزق بسطت، أو ذنب تغفر، أو خطأ تستر. يا رب، يا رب، يا رب، يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك الرقي، يا من بيده ناسيتي، يا عليما بالضر ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا رب، يا رب، يا رب، أسألك بحقك وقدسك وعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا، وبخدمتك موصولا، وأعمالي عندك مقبولا، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي، يا من عليه معولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا رب، يا رب، يا رب، قوي على خدمتك جوارحي، واشدد على العزيمة جوانحي، وهب لي الجد في خشيتك، والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرح إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في المبادرين، وأشتاق إلى قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأرده، ومن كادني فكده، واجعلني من أحسن عبادك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخصهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، وأفض علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجا، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك، وأقلني عثرتي، واغفر لي زلتي، فإنك قضيت على عبادك بعبادتك، وأمرتهم بدعائك، وضمنت لهم الإجابة. فإليك يا ربي نصبت وجهي، وإليك يا ربي مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي، وبلغني مناي، ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء، وذكره شفاء، وطاعته غنى، ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء. يا سابق النعم، يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلم، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآله وافعل بي ما أنت أهله. وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآله. Yau an ba da labarin a Sokoto an saki 'yan uwa na takakumi su 19. Bayan kotu ta yi watsi da ƙaran da aka kai. To wannan zalunci na ba gaira ba sabab dama ba zai dawoma ba. Allah muna roƙonka ya Rabbi, ka jiƙan shahidanmu, ka karɓe su a matsayin shuhada al-ahya'il marzuqin. Allah muna roƙonka waɗanda ake tsare da su, Allah ka gaggauta sama masu mafita ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ya Rabbi, waɗanda suka mutu daga cikinmu Allah ka rahamshe su. Allah muna roƙonka ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ka taimake mu, karka ba mu a wannan mawuyacin hali da muke ciki, ka tausaya mana. Allah masu nufanmu da sharri, Allah ka yi mana maganin su. Wannan fasiki fajiri da ake ce ma'alu Magatakarda Wamakko, Allah ka ɗebe mai albarka, Allah ka muzanta shi, Allah ka kunyata shi, Allah ka sa yi mummunan ƙarshe, Allah ka muzanta shi muzanta wanda sai ya burin dama uwansa ba ta haife shi. Allah mutum shi gaggauta wannan. Allahumma inna Alu Magatakarda Wamakko qad shaharana wa nawaha bina wa arradana lil makarih. Allahumma khudhu ya rabbi akhadha azizin muqtadir wa arina fihi qudrataka wa ajil dhalika ya rabbi ya rabbi. Allahumma shattit shamla wa mazzik jam'a واختلف كلمته والقي الرعب في قلوبهم. Allah kai wannan abu kuma da duk wanda ya ba shi haɗin kai goya masa baya. Allah musu da ka nuna mana ƙarshen su da gaggawa ya rabbal alamin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.